بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala alif lam ra kitabun hukimat ayatuhu summa Fussilat min ladun hakimin khabir. To waɗannan alifin da lamun da ra'un nan Allah wa nabi muradi bi kitabun, wannan littafi alqur'ani, ma'ana hikimat ayatuhu, ma'ana ayoyinsa akwai ban mamaki. Ma'ana wannan littafi yana da ilimomi, ma'ana ayoyinsa akwai ilimomi. Sannan summa Fussilat, ma'ana Ubangiji ya yi bayani filla filla filla, ma'ana haram, ma'ana da halal, sannan abin da ake so bashirin wani da duk alqur'ani yayi. Wannan bayanin na alqur'ani, abubuwan mamakin nashi da ayoyin da aka yi bayani ɗin nan, to min ladun Hakim, sun zo daga wajen Ubangiji alhakim mai hikima, wanda zo dukkan ilimi a cikinsa, alhabir, sadaka shine kuma ma'ana wanda ke mai ba labari. To shi alqur'ani Allah na cewa ma faradna fil kitabi min shay'in, babba komai ba ce na cikin alqur'ani. Saboda afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghayri llahi fi kitabin, saboda komai na cikin alqur'ani. To shi Allah subhanahu wataala yake ga maka kafiran Maka, saboda ma'ana cewa su sanin cewa iyaka na abudu ya ba wata ba kowa sai Allah.
ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala alla ta'budu illa Allah innani lakum minhu nazirun wa bashir. Saboda ka ga wasu ya Rasulullah, duk labarin da kake ba su cewa su imani, to ga wasu cewa ta Allah ta'budu illa Allah, kar su bauta ba kowa sai Allah. Saboda kar su bauta ba kowa Allah, innani ni da kuke gana lakum ma'ana bashirin, saka ni mai bishara ne a gare ku. Inda ne kuke ganin lakum a gare ku nazirin mai gargaɗi ne. Saboda lalle na zo ina ku gargaɗi cewa abu kaza Allah ya haramta, abu kaza halakin, abu kaza haram mai. Saboda lalle ni ɗin nan aiki da gare ku, saboda ku ba abin da Allah ta'ala ce.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضلا فإن تولوا فإن نعم، وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
وإن تولوا. عذاب وقال الله سبحانه وتعالى وقال الله سبحانه وتعالى وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. To shine Allah subhanahu wa ta'ala yake ce baka kafiran Maka, ya Rasulullah, ka ci gaba su labari. To shine Allah ta'ala ya gaya mushi, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala ce wa anistaghfiru, sadaka ku nemi gafaran Ubangiji. Wannan abubuwan da ake nuna ku, ku nemi gafara rabbuku Ubangiji, summa tubu ilaihi, sannan ku tuba koma, ma'ana kun ce cewa shi wani alqur'ani cewa la sihiri, to ba sihiri, daga Allah ne. Saboda haka ku nemi tuba a wajen Allah. Saboda idan ku nemi tuba a wajen Allah, yumati'ukum matan hasana, Allah zai ji da ku daɗi mai ma'ana. Abin da sa kuke kangare ma Allah, kuna so ku ji daɗin duniya ne. Saboda duniya ta ruɗe ku. To saboda haka idan kuka sallama Allah, kuka istighfar, kuka tuba, Allah zai ji da ku daɗi, za ku ji daɗi a nan duniya, amma kusa ila ajalin musa, zuwa lokacin mutuwa ta nan. Sannan kuma ubangiji nan wanda ya aiko ni cewa wa yuti kullu zi falin falahu, sadaka yana ba ku falallarsa ne, ma'ana idan ya kawo falallarsa addinin musulunci, idan kuka karɓa, Allah zai ba ku wata falalar, ya ba ku a nan duniya kuma ya ba ku lahira. Wa in tawallan ku jo baya ba ku sakonsa ba, fa inni akafu alaikum. Dama Allah yana ce masa ma'ana fa in tawallau fa qul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil. Kace Allah ya isa ma, domin Allah yana cewa ya ayyuhan nabi hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minina. To shi ne ya zama fa inni akafu alaikum, ina jin tsoro a gare ku azaba yawmin kabir, ma'ana azaba ma'ana babba a yawmin kabir, rana mai girma ita ce tashin alkiyama. Saboda ina jiye muku wannan.
إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala ila Allah marji'ukum Wa huwa ala kulli shay'in qadir. To shine Allah subhanahu ta'ala yake gaya musu. To sai zama da yana gaya musu abubuwan cewa lalle ku yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, to ya kira sai ya kira sai ya ba su duk labarka, sai ce ku sani tunda Allah ta'ala ya ce akwai lokaci ila ajal musamma mata'an hasana, zai da ku jin daɗi zuwa lokaci. To ilallahi marji'ukum, makomaku wajen Allah take.
Na'am.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir, domin shi Allah mai iko ne akan komai. To saboda haka kada ya zama duniya ta ruɗe ku a bisa wasu abubuwa. Ku ba Allah gaba ɗaya, ku sallama mishi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta masa wa'azi. To shine Sheikh Abdul ya zama da ya kawo ta Fatiha, shine duba wasu ayoyi da suka, wasu surori da suka suma a garin Makka. Shine ya shiga kowace sura ya ɗauko wasu abubuwan da Allah yake makafar maka wazi.
Na'am.
To shine Sheikh Abdul zai bayani yanzu kuma akan yadda saukar Fatiha take.
Na'am. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
وقال الله سبحانه وتعالى: الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. To shine Sheikh Abdul Wadud sai kasance bacin ya ba mu labarin ma'ana aya farko ta alhamdulillahi rabbil alamin, ya kawo ayoyin Alqur'ani. To sannan kuma sai ya ce wannan sura maka, sannan kuma ya kawo surori su ma waɗanda a cikin su aka yi makafin wa'azi, ana musu iyyaka na'budu, Allah kaɗai ake bautawa. To sannan kuma sai ya ce to kafin ya shiga fassara Fatiha sai ya ce to kuma dalilin saukar sura. Wa akhraja al-Wahidi fi asbabin nuzul wa Sa'alabi fi tafsirihi an Ali bin Abi Talib karamallahu wajahu qala: nazalat fatihatul kitabi bi Makkata min kanzin tahta al-arsh, anna hadhihi surata lamma nazala ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam nazala ma'aha 700,000 malakin min al-mala'ikati al-kiram ijlalan liqadariha. To shine malai yake cewa ma'ana ita wannan Fatiha, sai yake cewa a cikin tafsiri Imam Aliyu, wannan malami ya rubuta a cikin tafsirinsa cewa a cikin asbabun nuzul sai na Ali ya ce nazalat fatihatul kitabu, ita wannan sura ta Fatiha ta sauka bi Makkata, a Maka, ma'ana min kanzi tatal ash, wata taska ce a ƙarƙashin alas, taska ce ta sunduki. Ma'ana Fatiha na cikinta, kuma sunduki na zinare ne, kamar yadda mai fiyar da kare kawai a cikin tafsirinsa. Saboda haka shi da aka taho aka sa mala'iku suka ɗauko ma'ana sura a cikin sunduki na zinariya. To sai ya zama lamma nazalat ala lokacin da suka Annabi sallallahu alaihi wasallam nazala ma ita Fatiha tana cikin wannan sundukin na ma'ana na zinariya. To sai ya zama akwai mala'iku 700,000 wanda suka ɗauko Fatiha ta ko'ina. Wasu na nan, wasu na nan, wasu na nan, gaba ɗaya an sun kewaye sundukin nan an taho da shi tsakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma shugaban su shine Jibrilu. To amma sun yi wannan ne ijlal ƙarya saboda girman Fatiha. Saboda girman Fatiha aka rakota. Ma'ana za a saka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka saka shine Jibril ya sauka mai.